Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni dan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake. Ɗan ƙasar Niger State, Edati Local Government, cikin Niger State, ƙauyen da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government. Nan ne ƙauye na kuma da shirin jihar ina. Ni Banufe ne. Wannan shine bidiyo na na 61. To na zo garin Lagos ne domin samun neman kar sana, saboda kana zama garin Lagos, angon Oyibo. Layin Lagos da masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da kuka zo wannan masallacin nan ne za ku tarar da ni. Sana'a shine sai da soson wannan shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da ainal kato. Bayanin da nake so yau ɗin nan shine game da ainal kato. Wato ainal kato yana cikin iska ne, yana fitowa ne da ƙarfi a cikin iska. Kun gani, na farko Annabi Suleiman, Allah ya ajiye mashi ainal kator wanda zai riƙa yana ɗaukar shi, ya riƙa wato a cikin iska, wato Allah ya ajiye ma Annabi Suleiman iska wanda zai riƙa yana ɗaukar shi, zai riƙa yana ɗaukar shi yana kai shi inda yake so. To a cikin iska akwai ainal kator. Bai ci haka nan, abun mamaki ne da za ku ga jirgi yana tashi. Ce ka gashi bature ya kera jirgi, jirgi yana tashi. Kaga abun mamaki ne. To yau ɗin nan bayani nake so na yi game da ainal kator. Kun ga na farko, idan muka je cikin suratul Sabat aya na idan muka je cikin suratul Sabat aya na 12 ce: wal Sulaiman rihan ghuduwa shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu aynal qitr wa min al jinni man ya'mal bayna yadayhi bi izni rabbihim wa man yuziqu an amrina nuziquhu min azabis sa'ir. Yace Annabi Suleiman mun ajiye mashi iska wanda ke ɗaukar shi daga safe zuwa tsakiyar rana, wannan yana maimakon tafiyan wata ɗaya. Sa'annan daga tsakiyar rana zuwa saukar rana, wannan yana maimakon tafiyan wata ɗaya. A rana ɗaya na tafiyan wata 2. Sa'annan sai Allah sai ya to wa asalna lahu ainal kato, sa'annan muka ajiye mashi iska, wato ainal kato, wanda zai riƙa na ɗaukar shi. Daga nan ayan ce wa minal jinni man ya'mal bayna yadayhi bi izni rabbihim wa man yuzuqu an amrina nuzuqu min azabi sayyid. Yace kuma a gaban shi wato akwai aljanu da suke ayyuka a gaban shi, kuma da umarnin da izinin Allah. Kuma duk wani wanda ya saba daga cikin aljanun nan, Allah ya ce za mu yi masa azaba da wuta mai ci bal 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 bal. To ka gani ko? To nan wurin shine ainal kato nake so na bayani. Wato ainal kato yana cikin iska ne, kamar yadda ka san kifi na cikin ruwa. Idan kifi yana cikin ruwa, kifi zai yana tafiya cikin ruwa, ba abin da ke riƙe shi. Zai yi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi sama, yayi ƙasa, yayi duk yadda yake so, ba abin da ke riƙe kifi a cikin ruwa. Hakan nan ainar kato yake a cikin iska. Kaga idan ka kalla, idan lokacin da tsuntsu ke tashi a iska, za ka ga tsuntsu na shawagi a sama, yana duk yadda ya ga dama, ya yi ƙasa, ya sama, ya duk yadda ya ga dama. Haka jirgi ma. To ainar kato yana cikin iska ne, yana fitowa ne da ƙarfi. Kaga yanzu misali, lokacin da idan ruwa zai sauka, ana so a yi ruwan sama, ruwan sama da zaran ya zo zai sauka, za ga iska na zuwa da ƙarfi. Idan kana riƙe da lema, ka buɗe lema, ka iska na zai ji, za ka ji kamar iska zai tafi da kai gaba ki da kai da lema. Ka gani, wannan za ga da ƙarfi ya fusge ka. Wannan ainihin kato kenan, yana fitowa ne da ƙarfi a cikin iska. Haka nan kuma idan mun wajen abin nan, idan muka zo kan mashin, wato mashin gun power bank kenan, mashin da ake ja, wato mai injin moto, mai injinin moto. Da zarar kun zo za ku ja mashin din, lokacin da ka tada, wato ka fara tuka mashin, kana gudu, wato idan kuna gudu da mashin din, tun mashin din yana da nauyi, zai koma yadda ka san kamar takarda. Za ga ya koma shagwal kamar yadda ka san takarda. To kaga wannan aina kato kenan.
Shi ne fitowa iska, yana fitowa ne da ƙarfi a cikin iska, yana iska, yana fitowa ne da ƙarfi. Kaga lokacin da ainar kato kenan ya fito da ƙarfi a iska. Haka nan kuma, to haka nan idan mashin din yana da fuka-fukai, zai kamar yana zaka, wato zai riƙa yana tashi, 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 tashi. To haka nan kuma moto ma, idan kuna tuka moto kuka sa mashi, wato kuka ƙara gudun moto, to tun motar nan yana da nauyi a ƙasa, tun yana da nauyi za ku ga zai koma shagwal kamar yadda ka san takarda. Idan moto na da abin nan fuffuke, abin nan gefe, abin nan tashi fuffuke kenan, zai riƙa yana kamar tashi, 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 tashi. To kaga motar zai koma shagwal kamar yadda ka san takarda. To kaga ainar kato kenan. To haka nan bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka zo kan jirgi, kaga jirgi na farko, idan muka fara da jirgi da muke shiga muke zuwa Saudi Arabia, muna loda kaya, ana loda kaya da yawa, ana loda kaya sosai a cikin jirgi. To idan aka loda kaya da su fasinjoji da sauransu, mutane kenan za su je Saudi Arabia, an cika shi da kaya, gashi nan jirgin ya yi nauyi. To lokacin da jirgi zai tashi, fankoki na gefe za ku ga suna juyawa da ƙarfi. To sa'an nan jirgin da zarar ya fara tafiya zai ta gudu, zai ta gudu. To gudun da yake, yana gudu, yana gudu sosai. To tun jirgin nan idan kai kana ma wato filin jirgi, zaka ga iska zai to, wato iska ne zai to da ƙarfi. Idan jirgi zai tashi zaka ga iska dan saboda fankoki na juya da ƙarfi kamar zai ɗauke ka. To lokacin da jirgin nan tun yana da nauyi zai koma shagwal kamar yadda ka san takarda. To lokacin da jirgin nan ya koma shagwal kamar yadda ka san takardar nan, ainar kato ne Allah ya zubo. To lokacin nan idan jirgi yana gudu, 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 ya koma kamar yadda ka san takarda, to lokacin nan ainar kato ya zubo. To wato mai tuka jirgi, ainihin direban jirgi kenan, jirgin sama, akwai ƙarfe wajen tuka, wajen gaba, wajen direba, akwai ƙarfe da zai jawo ƙarfen nan. Idan ya jawo ƙarfen nan, a wannan ƙarfen kawai wato zai ɗaga kan jirgi ne, kan jirgi zai ɗan ɗaga kaɗan, wato gaba da gaba kenan, zai ɗan ɗaga kaɗan, kan jirgi zai ɗan ɗaga kaɗan. Yana ɗan ɗagawa shi wannan ƙarfen an jawo shi don saboda ya ɗan ɗaga kan jirgin. To yana ɗaga shi, za ka ga kawai jirgi lokacin ainar kato ya riga ya zubo. Allah ya zubo ainar kato, jirgi ya riga ya koma kamar yadda ka san takarda. To lokacin nan yana ɗan ɗaga shi kaɗan, za ka ga kawai ya fara tashi, yana tafiya, yana tafiya sama. Za ga jirgi sama yake kawai. To idan jirgi ya kai sama, to ainar kato a sama yadda ka san kifi ne da ke cikin ruwa. Kifi da yana tafiya cikin ruwa, ba abu da ke riƙe gefen shi. Za ka ga kuma yana yi, yayi sama, yayi duk yadda ya ga dama cikin ruwa. To haka nan ainar kato yake a sama, yake a cikin iska. To lokacin da jirgin nan, da jirgi ya kai sama, ainar kato ya haka yake. To haka jirgin nan zai ta yawo, zai ta yi duk yadda ya ga dama a iska. To ka gani ko? To da zarar jirgin ya kai wurin sau, da zarar jirgin kaga jirgin na dawowa ƙasa, ko wani abu ne ya lalace, ko kuma ya kai wurin sauka. To idan jirgin ya kai wurin sauka, shi wato mai tuka jirgin yana rage gudu, yana rage gudu, jirgin na yiwa ƙasa, yana ragewa, yana yiwa ƙasa, yana rage gudu, yana yiwa ƙasa. Da zarar kawai ya kai ƙasa, lokacin nan zai tafi a guje, yana tafiya a guje, a hankali, a hankali, yana rage gudu, yana rage gudu har jirgin zai tsaya. To wannan kuma ainar kato da kuke gani ɗin nan, bayan haka nan idan muka zo kan wato helicopter, kaga shi helicopter bai ɗauka mutane da yawa. Mutane da yake ɗauka guda huɗu, biyu zuwa huɗu, biyar ya ɗauka da nauyi da yawa. To wannan helicopter da kuke gani yana da fanka babba. Da zarar fankan nan ya fara juyawa, yana juyawa da ƙarfi, za ga iska ne da ƙarfi. Lokacin iska zai to sosai. Idan kana wurin nan kai da kanka za ka ji iska helicopter haka da ƙarfi kamar zai ɗauke.
To lokacin nan da iska ne to da ƙarfi yake juyawa, fanka ke juyawa, lokacin nan ainihin kato Allah ya zuba ainihin kato. Jirgin nan, helicopter nan, tun yana da nauyi zai koma shagwal kamar da ƙasar takarda. To lokacin nan, wato wanda ke tuka jirgin, da zaran akwai ƙarfe na nan inda zai daga, zai jawo. In ya jawo wasu helicopter baya ne ke fara ɗagawa. Za ku ga baya ya fara ɗagawa, sai ku ga kawai jirgin ya helicopter ya yi sama, ko kuma gaban ya ɗan ɗaga gaban. To da zarar ya jawo karfen nan, kawai zai ɗan ɗaga ne, yana ɗagawa. To dama ainihin kato ya riga ya zubo. To lokacin nan ya wato jirgin ya koma yana kasan kamar takarda. Za ka kawai sai dai kawai yana ɗaga, za ka kawai helicopter na sama ne kawai, yana yin sama, yana yin sama. Ka gani ko? To yana kaiwa sama, ainihin kato yadda ka san kifi da ke cikin ruwa. Idan kifi na cikin ruwa, ba abu da ke rufe gefen shi, zai ga yana gudu, ya yi kasa, ya sama, ya yadda ya ga dama, ya juya yadda ya ga dama cikin ruwa. To haka na ainihin kato yake a cikin iska, yana fitowa ne da ƙarfi. To lokacin da yake iska, lokacin da jirgin helicopter ya kai iska, ya kai sama, ya kai sama, lokacin nan za ka ga helicopter zai yi yadda ya ga dama, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan, ya juya ta yadda ya ga dama a sama. An ba ku ganin yadda ma da tsuntsu ke shawagi a sama yadda ya ga dama? Haka nan ma jirgi da muke kira, haka za ka ga yana shawagi a sama. To kaga ainal kator ke, Allah ne ya zubo da wannan alƙa. Bai ta haka nan game da Annabi Suleiman, wannan kuma ai rahama ne da Allah sai ba Annabi Suleiman. Ba kwa gani ma shi ne kuma Allah ya ba gani ma ko tafiya muke akan iska, keke da muke hawa, moto ba duk sai mu sa iska a cikin taya da sauransu. To ka gani ko? To ku gani haka duk yake. To wasan na lahu ainar kator, muka ajiye mashi ainar kator, muka zo mashi ainar kator. Kuka ga wanda ainar kator yana iska ne, yadda ka san kifi da ke cikin ruwa. Idan kifi na gudu cikin ruwa, ba abin da ke riƙe gefen shi, zai yi sama, zai yi wato.